Kuma gashi za mu karanta muku Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kenan amin kin nan mutum shi kaɗai yake sallah ko limam ko mamun wanda suke bin limamin sallah, duka kowa sai ya ce amin. Wannan mustahabbu ne, akwai babban lada in mutum ya faɗe shi. Kenan in aka karanta amin kin nan, mutum wanda suke bin limami suna da dama su karanta alhamdu a sirrance. Kuma duk addu'o'in da kake cikin sallah ba a so ka bayyana banda limam, ka bari kowa, kar ka shagaltu da sauran mutane, a sirrance za ka karanta su duka addu'an da za ka yi cikin sallah kai ma'amun. Kenan ba so a daga murya don za ka ɗauki hankalin sauran mutane. Bayan an faɗi haka, bayan karanta alhamdu kuma ba a so alhamdu nan a karanta shi da gaugawa. Kuma ana so gaskiya in aka ɓata, ana ɓata ma'anan alhamdu, wannan zai ɓata sallanka kuma koko zai rage ladan sallah. Kenan duka musulmai ya kamata su tsaya su koyi alhamdun nan da kyau, su karrara, su maimaita, a koya musu da kyau. In haka ana ɓata alhamdu, gaskiya babu sallah, tunda yana cikin rukunin na sallah ne. Kenan wannan shine rukunu na guda huɗu. Kenan sai a karanta shi daidai. Bayan an karanta alhamdu kuma ba a karanta shi muka ce da gauga, ka ce alhamdulillah rabbil alamin maliki yawmiddin, wannan ka karanta shi babu sallah. Kenan dole a tsaya karanta shi, kuma a tsaya daidai lokacin da ake karanta alhamdu, kamar yadda kake takbiratul ihram, yadda muka faɗi, baka motsa komi jikinka daidai, baka waiwaya, baka ga sama ko ƙasa, haka za ka tsaye tab tukun nan za ka tsaye. Wannan alhamdu shi ma farali ne. Kenan tsayuwan da karanta alhamdu ya zama a nan guda biyar farallolin da muka ce guda 14, nan an samu guda biyar. Kenan bayan ka karanta alhamdu, in ka kare sai ka karanta aya ko wani sura. In sura ne za ka karanta, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliya din. Kenan haka ake karanta shi ma bayan shi da gaggawa ba a so, tunda ko da yake ba farali ba ne, ba wajibi ba ne karatun shi, ana so a karanta shi ba da gaugawa ba. In ka karanta shi da gaugawa, shi ma kenan ba za ka samu ladan da ake cewa mustahab, ko baya bata sallan kaman alhamdu. Kenan bayan an kare wannan, ruku'u ne za ka yi. Dukka takbiratin nan na cikin sallah banda takbiratul ihram, dukansu wajibi ne. Kamar yadda muka ce muku farazikin sallah 14n, yanzu mun muku guda huɗu. Da fari ma niyya muka ce, kuma takbiratul ihram da karanta suratul Fatiha da kuma tsayuwa don a karanta suratul Fatiha. Kenan kaga tsayuwan baka iya yanda muka faɗi, kamar motsa ka yi ko ka ga haka sama ko ka yi haka koten ka kawo, wannan duka an hana. Kuma ya kamata in za a yi sallah, mutum ya kamata yana tsaye ne zai yi, ba a zamne ba, in dai shi bai yana da lahiya. Amma in baka da lahiya, ko a zamne kana yi. Kuma akwai waɗansu yanzu a zamanin nan sai ka gani suna yin su tsaya ko awa guda, in suka zo wajen sallah sai ku kawo kujera su zamna. Wannan ba a so, wannan babu sallah. In dai kana iya tsaya, ka tsaya tukun nan. Lokacin da in baka iya kai ruku'u, sai ka zamna a kujeran, kuma in baka iya kai sujuda, sai ka zamna a sujuda. Akwai kawaidikin sallah a bisa kujera. Kenan ba ko da yaushe ba ake yahe ma mutum ya zamna a kan shaz ya yi sallah.
Kenan yadda muka gaya muku, kuma karatun da za mu yi muka ce na alhamdu da aya ko sura mun yi shi, kuma addu'an nan da ake yi duka mun yi shi kafin a fara alhamdu. Kenan yanzu za mu tafi zuwa ruku'u, sai mu ɗaga hannayenmu, sai mu ce Allahu akbar, haka ne ruku'u. Kenan daidai ne za ka tafi ruku'u, shi ma farali ne. Kenan ya zama farali guda shidda yanzu muka samu. Kenan ruku'u wannan dole ne a yi shi haka, a tsaya shi da kyau, ba a motsa, kamar yadda muka kuma da tumanina, kuma ba da gaugawa ba za ka yi ruku'u, ka yi haka, ka yi haka directement, a haka yadda na yi haka ake yi. Yawwa, in ka yi haka kuma wannan hannayen naka sai su kama nan, kuma baka motsa cikin ruku'u, ka yi haka, ka yi haka, a'a, a tsaye tsak za ka tsaya, hannayen naka wannan sai da gwiwan naka guda biyu sai ka yi haka. Kuma ruku'u muka ce in za a yi shi sai a yi shi da kyau haka, kamar za a aza maka daro ya faɗuwa ko yaro haka sai ya zamna, sai gaban naka kuma ya ga inda ake sujuda. Kuma baka yin shi haka ko haka, wannan kai babu ruku'u. Kenan kuma abin da ake karanta cikin ruku'u mun gaya muku, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi so guda, ko subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim so guda, wannan wajibi ne muka ce. Kenan sauran da zaka kara duka sunna ce mustahabbu. Kuma in za a daga wajen ruku'u sai a daga hannayen, sai a ce sami Allahu liman hamida. In aka yi haka, waɗansu sai su kama hannu bayan sun yi ruku'u. Sai ko limami da wanda yake sallah shi kaɗai da mamuni wanda suke bin limami duka kowa sai ya ce rabbana walakal hamdu. Shi da subhanallahi da rabbana walakal hamdu duka wajibai ne. In mutum ya bar su ko ya mance su, zai kawo sujuda qabli kafin ya yi sallama sai ya yi sujuda. Kuma akwai addu'an da ake yi, hamdan kasiran mubarakan tayyiban fihi, bayan ka ce rabbana walakal hamdu, shi wannan sunna ce mustahab. Kenan haka ne ake sallah. Za a daga daga ruku'u, yanzu kuma za mu tafi wajen sujuda.